Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku kowa fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel din, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel din, ka daure ka yi mana subscribing ga channel ɗin nan, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su baku alama, gashi mun sa sabon video, kun ga sai ku kalla. Sannan ka manta ku ba mu liking ga wannan video idan ta burge ku. Ga mai tambaya zai iya mana tambaya a comment, insha Allahu za mu ba shi amsa. A yau na zo muku da wani abu ne mai mahimmanci, wato hanyoyin samun subscribers a YouTube, wanda yawancin mutane suna yi mana tambayoyi, suna mun tambayoyi: ya zan samu subscribers a YouTube, ya zan samu 100 subscribers, ya zan samu 200 subscribers, 200, 300, 400 har sama, ta yaya zan samu? A yau insha Allahu zan ba ku hanyoyi na samun subscribers a YouTube cikin sauƙi, wanda insha Allahu idan ka bi wa'innan hanyoyi da na faɗa, in Allah ya yarda zaka ga subscribers ɗinka suna ƙaruwa a hankali a hankali. Wanda zan ba da daga ciki kaɗan, zan ba da daga ciki. Akwai hanyoyi da yawa na samun subscribers, amma za mu fara da wannan guda biyar wanda zan ba da a yau insha Allah. Hanya ta farko na samun subscribers a YouTube shine post consistently, wato sai ka zama kana yawan ɗaura video a YouTube. Ka zama kana ɗaura videos. Idan kai YouTuber ne, kana son ka samu subscribers a YouTube, dole ka zama kana ɗaura videos, kana ɗaura videos sosai. Bayan da zaka yi ka ce kana son ka samu subscribers da viewers ma, ka zo kana idan yau ka ɗaura videos, sai bayan wata 5, bayan wata shekara ɗaya ka ce za ka ƙara ɗaura videos, bayan da zaka yi ka samu subscribers. In har kana son ka samu subscribers, dole ka zama kana ɗaura videos consistently, kana ɗaurawa akai akai. Ka samu ka yi scheduling time ɗin da zaka dinga yin videos. Idan misali kana so akalla a lalace, akalla duk wani YouTuber ya kamata a ce yana ɗaura video sau biyu a sati. Ka ɗaura video sau biyu. Idan misali yau ka ɗaura ran Monday misali, sai ka ce a'a, to bari na bari on Thursday sai na ƙara ɗaurawa. Haka zai kamata a ce kana ɗaura video, ka zama consistently kana ɗaura video akai akai. Wannan zai baka dama wajen samun subscribers da viewers a YouTube insha Allah. Sannan hanya ta biyu wanda zan ba da a wannan shine wato avoid take downs and copyright issues. Sai ka zama kana baka, akwai abin da YouTube suke kira copyright, wato mutum ya zai ɗaura abin wani, ila music ɗin wani ne ko picture ɗin wani ne ko video ɗin wani, kai ka zo ka ɗaura. Ka ga video a internet ko a Google ko a YouTube ɗin ma karan kanshi, kawai ka ɗauko video ɗin mutumin ka yi downloading ɗin shi a wayanka, ka zo ka ɗaura, ka ce kana son ka samu subscribers, ba zai yiwu ba. YouTube za su baka copyright claim. To idan an zama ana baka kuma a ƙa'idan YouTube, kamar yadda suka faɗa, ina ganin sau uku idan suka baka copyright za su kulle wannan channel ɗin, za su kulle maka channel. Mutum ya zo ya ƙirƙiri bidiyon shi, ya haɗa video, ya zauna ya yi editing video ɗin shi, ya sha wahala, duk abubuwa ya ɗaɗɗau, ya yi editing da sa ya sa music da menene, kawai ka ɗauko video ɗin nan ka ce za ka sa a YouTube ɗinka, to YouTube za su baka copyright. Zai zama akwai copyright, za su yi taking down ɗin wannan video ɗin a matsayin kamar an sata ne, kamar ka yi ka ɗauko video ɗin wani ka ɗaura ba tare da yardan shi ba. Saboda haka sai ka zama ka yi avoiding wannan, ba ka ɗaura video ɗin wani, ba ka ɗaura music ɗin wani, ba ka ɗaura picture ɗin wani ko wani abu na wani, ba zai yiwu a ce ka ɗaura ba in har kana son ka samu subscribers da kuma viewers a YouTube. Sannan hanya ta uku shine wato shine ka zama kana yin spending time, spend some times on your video thumbnails. Sai ka zama kana spending times. Idan na ce video thumbnail, kamar wa'innan, kun ga video thumbnail ne. Kowane video in dai mutum yana son ya samu viewer sosai, daga cikin thumbnail, daga cikin haɗa thumbnail mai kyau, zai ba shi duk wanda ya zo yana ganin videos yana wucewa, yana ila YouTube sun kawo mishi a recommended videos wanda zai kalla. Idan ya zo yana gani, ya ga thumbnail mai kyau, sai ya ƙoƙari ya ce kai, wannan thumbnail ya haɗu, sai ya danna kan video ɗin ya kalla. Kun san wannan shi ake kira, ina ganin a Hausa zan kira shi shine hoton video ɗin da kuke gani a yawancin videos ɗinmu. Za ku ga hoton video su ne, sai ku ga mutum ya ce hanyoyi kaza samun kaza, wanda zai sa mutum wannan hoton video ɗin shi zai ba wani subscribers ya ce kai, wannan bari na kalla video ɗin, da alama zai ba da ma'ana. To ya kamata a ce ka yi spending time, ka samu ka ɗauka lokaci mai tsawo, kamar misali 1 hour ko 30 minutes idan ya danganta. Sannan akwai application da yawa wanda ya kamata a ce ka haɗa thumbnails. Idan kana son ka yi amfani da system ɗinka ne, wato laptop ɗinka kenan, akwai applications, akwai irin su Filmora, duk Adobe, wannan Adobe su Corel Draw, duka za su baka daman yin wato haɗa thumbnails mai kyau. Idan kuma kana amfani da wayanka ne zalla, za ka iya amfani da irin su Pixel Lab.
Irin su KineMaster, duka duk za su baka daman yin, wato InShot ma za su baka daman wajen haɗa thumbnails mai kyau. Kamar yadda kuka gani, ina amfani da Pixel Lab ne wajen haɗa thumbnails ɗina yawanci insha Allah. Duk kai ma za ka iya amfani da Pixel Lab, sunan application. Za ka iya shiga Play Store ɗinka sai ka yi downloading ɗin shi Pixel Lab domin ka fara. Idan kuma kana amfani da system ne, laptop kenan, za ka iya amfani da Corel Draw ko kuma su Filmora, video editing app ne shi ma software ne, za ka iya amfani da shi duk ka haɗa thumbnail ɗinka, babu matsala. Thumbnails mai kyau wanda zai ja attention na audience ɗin. Sannan hanya ta huɗu da zan baku na samun subscribers a YouTube shine reply to each everyone. Sai ka zama kana yin replying message na comment, wato na audience ɗinka, waɗanda suke subscribers ɗinka kenan. Ka zama kana yin replying message ɗinsu, musamman kai as a beginner. Ka zama duk comment ɗin da ka gani kar ka kuskura ka bari. Akwai za ka ga waɗansu, ban ce ka yi replying irin message banda wani ya maka zagi, ya zage ka ko makamancin haka. To wannan babu laifi, ka bar shi kawai. Amma irin waɗanda suke buƙatan ka musu wani abu, wani zai iya maka tambaya ya ce, "Dan Allah ina so an sace mun, an mun hacking account ina na Facebook, ya zan yi in dawo da shi, ya wani hanyoyi zan bi?" To ka yi ƙoƙari ka bashi reply ta wannan, kar ka ce za ka share shi. Yana daga cikin matsalolin wasu YouTubers ɗin, za ka ga ba sa yin replying message. To da zaran ka zama baka replying message ɗin mutane, mutane za su ce, "Kai, bari na ƙala wannan, na koma wani videos ɗin, bari na koma wani wanda zai yi min reply, saboda wannan baya yin reply, bana samun amsoshi na." To amma idan ka zama kana reply, shi da kanshi zai dinga gayyato maka mutane, kuma duk lokacin da yake da tambaya zai dawo kan video ɗinka ya kalla, sannan ya maka tambaya ya ce, "Dan Allah ga abu kaza, ga ya zan yi, ya zan yi?" Sai ka ga kana samun subscribers sosai sosai a YouTube. Don haka YouTubers, duk wani YouTuber ya zama yana yin replying message ɗin kowa, duk a kowane platform da mutum ya maka message kai sama kana replying. Don haka duk wanda yake kallon wannan video ya ƙara ya tabbatar ya mana liking ga wannan video, sannan idan baka yi subscribing ka yi subscribing, sannan zaka ga alamar share, ka mana sharing. Idan wannan hanyoyin suna taimaka maka, za su taimaka maka, ka tabbatar ka yi magana a comment ka ce, "Eh, wannan hanyoyin mun gode, insha Allah wannan hanyoyin za mu yi aiki da shi kuma zai taimaka mana in Allah ya so ya yarda." Sannan hanya ta ƙarshe wanda zan ba da a wannan video na yau shine wato advertise everywhere. Ka zama kana advertising content ɗinka, link ɗinka, ka zama kana sharing link ɗinka ga across all the platform da kake da su. Misali kana amfani da YouTube, kana amfani da Instagram da su Facebook, to ka zama kana yaɗa link ɗinka, kana sharing ɗin shi, musamman kai as a beginner na YouTuber wanda a matsayinka na sabo, ka zama kana sharing, ka shiga WhatsApp groups ɗinka, ka yi sharing ɗinsu, ka buɗe ma group na WhatsApp aƙalla, ka buɗe WhatsApp group ɗinka wanda za ka sa sunan channel ɗinka, ka zama kana sharing wannan link ɗinka a YouTube, a wannan group ɗin. Sannan ka koma Facebook ka yi sharing, sannan ka koma a Instagram ka yi sharing. Wannan zai ba mutane dama su ƙara zuwa suna ziyartar channel ɗinka, suna ganin channel ɗinka. Idan videos ɗinka yana fitowa da kyau da kyau, za su ci gaba da maka subscribing, kuma za ka ci gaba da samun followers, likes da kuma viewers sosai a YouTube. Amma idan ya zama kana ɗaura video ne a YouTube kawai kawai, da zaran ka ɗaura sai ka tafi ka ci gaba da harkokinka, to ba wanda zai zo ya kalla videos ɗinka. Saboda me? Saboda ba a san da kai ba, ba wanda ya san da kai. Amma da zaran ka fara, mutane sun fara sanin ka, su da kansu za su dinga zuwa channel ɗinka suna kallon videos. Kun ga kamar TikTok ana samun followers sosai, musamman TikTok yana daga cikin abin da yake trending sosai a yanzu. Facebook yana suna akwai mutane, akwai audience sosai a Facebook. Sai ka je ɓangaren Hausa, ka je kana sharing a ƙila misali waɗanda Turanci suke yi ko kuma Turawa, ka ce za ka musu sharing, su ba sa jin Hausa, sai dai in channel ɗinka akwai subtitle to shine za ka iya. Amma dai in babu, kawai ka je inda aka san Hausawa, abubuwan su da Hausa ne, sai ka yi sharing link ɗinka a wajen, irin su Discord idan kana amfani da Discord, in kana amfani da su WhatsApp, dama yawanci ana amfani, YouTuber za ku ga suna amfani da WhatsApp, sai ka yi sharing a groups ɗinka. Sannan ga Twitter, ga Instagram, ga ina ne, duk ga sunan, duk sai ka yi sharing. Wannan zai ba mutane su dinga zuwa channel ɗinka suna ziyarta sosai. Kuma idan ka yi sharing a group ɗinka, wani ma idan ya gani zai ce, "Kai, bari na taimaka ma wannan na mai sharing." Sai ka ga wani yana maka sharing. A haka sai ka ga kana samun subscribers from nowhere, baka san su ba, Su ba su san ka ba, amma ga su nan yanzu za su fara sanin ka. Wannan shine hanyoyi guda biyar wanda na fitar da su wanda zai taimaka wa duk wani YouTuber wanda yake son ya samu subscribers. Kana da one subscriber, two subscribers, kana son ka yi growing a hankali a hankali, to insha Allah wannan hanyoyi zai taimaka maka matuƙa sosai. Don haka kar ku manta ku yi mana liking, sannan ku yi sharing ga audience, ga mutanen ku, saboda su zo su yi mana subscribing, su yi liking. Amfanin yin liking ɗin nan shine zai ba YouTube su ƙara yaɗa mana video ɗin mu. Za su ce a mutanen ka suna jin daɗin wannan video ɗinka, bari mu ƙara sharing, mu ma mu yi mutane, mu gayyato maka mutane sosai a channel ɗinka. Saboda haka kar ku manta ku yi liking, sannan ku yi comment. Duk wani tambaya zan iya amsa su insha Allah a comment. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.